Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na biyu. Ya Faruk ya hanzarin katse ni ta hanyar girgiza kai da cewa a'a, zamani ne ya sauya abu. ‘Ya'yan yanzu ba ma koyi da iyayenmu sai da bature. Da muna koyi da su da abubuwan da ke faruwa yanzu ba su faru ba. Kuma ɗa a yau ka haife shi ne amma halinsa a duniya yake ɗaukar abinsa. Ki kiyaye nasihar Inna Rabi Abu. To a haka dai rayuwarmu ta tafiya cikin rufin asirin Allah da tarbiyya ta gari. Lokacin da ya Faruk ya zana jarabawa fita sakandare, lokacin ne kuma na zana ta kammala firamare, wato Gwarzo Special da nake zuwa. Malam mutum ne mai hanyoyin ma'aikatan gwamnati da dama. Akwai wani almajirinsa wanda ya tashi a gidansa, a yanzu kuma yake farfesa a jami'ar Ɗan Fodiyo, wato Udus. Asalin dangantakar malam da Farfesa Sa'idu shine kawo masa shi aka yi almajiranci daga wani ƙauye a Katsina. Da dagacin yankin Gwarzo ya nemi yaran da za a kai makaranta a wancan lokacin, babu wanda malam ya tana ya kuma yi wa sha'awar yin karatun boko sai Sa'idu Baki. Yadda sauran almajirai 'yan uwansa ke kiransa kenan, saboda bakar annakiyar dauɗa shi. Ya fi kowa datti a cikin almajiran, haka ya fi kowa ƙazanta. Inda duk ya wuce warin dauɗa ne zaka ji yana tashi da zannin fitsari. Amma a haka nan malam ke son shi fiye da sauran almajiransa. Dan a cewarsa Sa'idu duk ya fi su hankali. Kullum ya je makarantar boko ya dawo abincinsa na nan a cikin kwanon Rabi ta ajiye mishi. Shi kuma ya mata 'yan aiken da ba a rasa ba. A yadda ya Faruk yake gaya mini Inna Rabi na son Sa'idu, kuma da yake yana da cutar olsa sai ba ta wasa da abincinsa ko kaɗan. Ko ba ita ce da girki ba, in dai Sa'idu bai samu abinci ba sai ta ɗora mai tukunya, ko kuma ta jiƙa mai garin rogo ta zuba mai zuma a ciki ta bashi. Haka duk 'yan tsummo karan yaran gidan da malam ke riko idan sun tsufa, to ba ta suke tana bawa Sa'idu. Da sallah kuwa babba da ƙarama sababbi take ɗinka mishi. Haka idan zai je ƙauyen su Bindawa za ta haɗa mishi tsarabar Gwarzo niki-niki ya kai wa innar shi da kuma kuɗin motar zuwa da dawowa. Shi ma idan zai dawo duk tsarabarsa ta Katsina, sa'aya da sauransu duk Inna Rabi yake kawowa. Da haka a bakin jama'ar gidan Sa'idu ɗan ɗakin Inna Rabi ne. To ilimin boko dai babu matsayin da baya kai mutum a rayuwa. Dan bayan sakandare gaba ɗaya karatun Sa'idu a waje ya yi shi, da taimakon gwamnatin da ke ɗaukar ɗawainiyar karatun ɗalibai a wancan lokacin. Yau Sa'idu Baki shine da matsayin VC, wato Vice Chancellor, Professor Sa'idu Salisu Binda na Jami'ar Ɗan Fodiyo baki ɗaya. Kuma an yi sa'a shi Sa'idin irin mutanen nan ne da ba sa manta alkhairin da aka yi musu komi ƙanƙanta shi. Balle shi da yake ganin Malam da Rabi a matsayin tsaninsa na duk wani abin da ya zama a rayuwa. Dan da iyayen da suka haife shi ma kasa riƙe shi suka yi saboda talaucinsu da rashin dogaro da kai. Suka turo shi almajirancin da ya zame mishi gata ba tare da sun ƙara bin ta kan rayuwar shi ba, sai dai shi ya neme su. Wata irin rayuwa ya mai ban tausayi da rashin galihu. Amma a komai Malam Ali da mai ɗakinsa sun tsaya mishi. Ko taron iyayen yara da ake a makaranta malam ne ke wanke kafarsa ya je a matsayin mahaifin shi da ya rasu tun ma bai yi nisa da karatun ba. Haka ranar taron iyayen yara Rabi ke sa lulluɓi ta je a matsayin mahaifiyar shi, duk da idan ka dube ta zaka san cewa a haife ba ta haife shi ba. Don haka a girman Sa'idu da ci gaban da ya samu a rayuwa, ba shi da kamar malam da Inna Rabi. Ka'ida ne duk ƙarshen wata sai ya zo ya duba su, ya cika su da abin arziki kamar dama don su kaɗai yake nema, baya ga tarin iyalan da yake da shi a Sokoto. Na taso cike da ɗokin ranar zuwan Baba Sa'idu wadda kullum yake lissafa a cikin kaina. Ba don komai ba sai don na san duk ranar da zai zo to ni ranar take sallah a wajena. Sababbin ɗinkuna da kayan 'ya'yan gayu da yake kamun kamar za a buɗe shago. Chocolate da biskit kuwa kamar za a buɗe supermarket. Don haka dai haƙorana suka cinye da zaƙi suka gwaigwaye tun ma kafin in fara famfara. Sababbin littattafai da yunifom kuwa duk tam ne. Don haka nake daban a cikin yaran gidan da magarin Gwarzo baki ɗaya. Dan babu 'yar gata kuma 'yar gayu kamata, ga kuma kyawun sura. Irin hidimar da Baba Sa'idu yake min sai ka rantse bai san ciwon kuɗinsa ba a kaina. Allah ya haɗa jini na da shi da wata irin ƙauna mai ƙarfi. Sai dai babban abin da yake bani mamaki yake kuma sanyaya min jiki shine duk wannan hidimar da Baba Sa'idu ke min ko kaɗan baya burge Rabi. Haka ko so ɗaya ko da wasa bata taɓa sa hannu ta taɓa kayan da suka fito daga hannun Baba Sa'idu ba. A raina sai in ce ai ina rayuwarki sai ke. Tunda har malam da yaya Faruk ba sa burge ki, shi Baba Sa'idu wane da zai miki gwaninta? Ne dai haka nan nake son Baba Sa'idu saboda kirkinsa, sauƙin kai da haibarsa. Haka yadda yake son mu ni da Faruk ko 'ya'yan cikinsa sai haka. Tun karatun sakandare ya so ya ɗauki Faruk ya koma gidansa ya karatun a can Sokoto. Amma yaya Faruk ya ƙi zuwa, dan a lokacin babu wani babban ɗa namiji a gidan kusa da malam sai shi.
Sai ko yanzu da manyan almajiran Malam Sulawan da Harisu suka tasa. Baba Sa'idu Malam ya danka alhakin nema Faruk gurbin jami'a a Ahmadu Bello, inda Faruk ɗin ya jima yana burin shiga. Sai dai shi farfesa ya so Faruk ya je Udus ne don ya zauna a kusa da shi. Da haka ba tare da shawarar Faruk ɗin ba, a can ɗan Fodiyo ɗin ya nema masa gurbi mai kyau inda zai karanci computer science. Dole Faruk ya koma gidan farfesa kwata-kwata, sai dai bayan watanni 3 yake zuwa mana hutu. Na yi kewar yaya Faruk ba kaɗan ba, na yi kewar kulawa da ƙaunarsa, na yi kewar komai nashi. Domin shi yayana ne mai karamci da nuna min ƙauna, mai ƙarfafa zumunci da kyautata shi, mai gudun duk wani abu da zai zubar da mutuncina da na mahaifinmu. To amma ni kaina ina son yi karatu, kasancewar shi babban burin rayuwar shi. Yakan ce yana so ya zama mutum irin Baba Sa'idu. Yana sha'awar duk wasu halayen shi banda abu ɗaya. Yana so ya zama mai hidima da iyayenmu da al'umma kwatankwacin Baba Sa'idu. Kwaikwayon halayen Alhaji Sa'idu dole ne ga duk wani mutumin da ya san ciwon kansa. Domin shi mutum ne wanda ilimi, ɗaukaka da dukiyar da Allah ya bashi ba su sa ya manta alkhairin da wasu tsirarin mutane suka yi mishi ba. Kullum cikin hidima yake da malam da almajiransa, da lafiyar shi, aljihun shi da ƙarfinsa a gwamnati. Amma ko kaɗan wannan baya burge Inna Rabi. Kai ni sai da na fara wayo ma na lura inda wanda innata ta tsana a duniyan nan, take kuma kyamatar abin hannun shi to Baba Sa'idu ne. Daga sanda ta ji rurin motar shi a ƙofar gida, kasancewar ƙarar motar shi daban take da sauran motoci masu zuwa wurin malam, domin ba ta wani kwaramniya sai dai ka ji wani irin su. To za ta shige ɗakinta ne ta ɓame da sakata har ni ba ta ƙara nema sai ya tafi. Dan ta san inda duk yake a cikin garin to ina na niƙe da shi yana ta haba-haba da ni. Yau da daddare har mun kwanta na tuna ban saka ƙwanƙwalatin zuwan Baba Sa'idu a kofi ba. Kasancewar ƙwanƙwalatin lemo ne da ni guda 30 wanda na aje a ƙarƙashin gadon Rabi mai fameka. Kullum sai in ciri ɗaya in jefa a kofi. Ranar da suka ƙare kenan ita ce ranar zuwan Baba Sa'idu. Idan ina wannan ƙirgin Rabi kallo na kawai take, sai dai bata magana. Na san kuma tsabar takaici na ke hana ta magana. Saɗaf saɗaf na tashi na sauko daga gadon kada motsi na ya tada ta. To amma duhun dare bai sa na ga ƙwanƙwalatin ba. Da haka na kunna a ci balbal na zaro su daga ƙasan gadon. Abin takaici abin bakin ciki sai na tarar ga baki ɗaya an haɗe min su waje ɗaya bayan sun kusa ƙarewa. Kuma na tabbatar ina ce ɗazu da ta zo shara ta sharo ƙasan gadon duk ta haɗe min su. Kenan wannan watan ban san takamaiman ranar zuwa Baba Sa'idu ba. Take ko na saka kuka ina yi ina ƙarawa har da shasheka. Gunjin kuka na ya tada Inna Rabi. Ta zuro fararen ƙafafuwanta ƙasan gadon tana faɗin kyautar Allah me ya faru? Cikin kuka na ce bayan ke ce kika haɗe min ƙwanƙwalatan zuwan Baba Sa'idu? Ta yi shiru na wani lokaci mai tsawo. Na ɗauka zagi na za ta yi ko ta rufe ni da duka. Ko me ta tuna? Sai na ji ta yi ajiyar zuciya mai sanyi. Ki yi haƙuri kyauta. Ban san na haɗe miki su guri ɗaya ba, amma gobe ba zan kuma ba. Da haka muka koma bacci, amma har garin Allah ya waye ido na basu rintsa ba, zuciyata kuma bata bar tuƙiƙi ba. Haka ban daina nan nauyi ajiyar zuciya ba. Yanda na ga rana haka na ga dare, na kuma tabbata ita ma inna bata yi bacci ba, dan sai juyi kawai take akan gado. Kwanaki 5 da yin hakan ina durƙushe a bakin ramin da na haƙa don wanke allona misalin ƙarfe 5 na yamma. A gefe toka ce a cikin ɗan ƙoƙon ludayi wanda zan shafa a jikin allon kafin in sake yarfa wani rubutun. Ina ɗiban ruwa daga cikin ƙwarya ina wanke allon a hankali tamkar mai wanke jariri. Na tallabe shi da hannuna na hagu cike da tunanin yaya Faruk da ke Sokoto. Kowace waina yake toyawa? Na yi murmushi ni kaɗai a raina ina kwatanta yaya Faruk a cikin babban makaranta. Na tabbata nan ba da jimawa ba zai bada mamaki. Domin ko da nake yarinya ƙanƙanuwa mai kimanin shekaru 12, na san samun maza irin yayana ba abu ne mai sauƙi ba. Faruk ko a cikin tsararrakin shi daban ne. Haka yake da aji na musamman. Sannan jarumi ne ko ta yawan kunyar da yake nome wa malam. Wanda aiki ne da almajirai 10 majiya ƙarfi ke yi. Shi ba wani mugun kyakkyawa ba ne, amma namiji ne ta kowane fanni. Kuma baiwawakin da Allah ya mishi suna da yawa. Kuma kasancewar shi namiji guda ɗaya malam bai taɓa takaicin rashin 'ya'ya ba. Yakan ce Faruk ɗaya ne tamkar da 10. Da haihuwar yuyuyu ai gara ɗaya kwakwara. Ta kowane fanni malam na alfahari da Umar Faruk. Ban ji ƙarar hon ɗin mota ba ko kaɗan, don na yi nisa a cikin tunanina. Illa takun Baba Sa'idu na girma da nutsuwa da ya baƙunci kunnuwana. Yana kwarara mana sallama da wankakkiyar muryarsa tamkar wani balaraban Madina, saboda yadda muryar tashi ke fita tartar. Ita kanta ina ta bata tsammaci zuwansa a wannan lokacin ba. Kasancewa ranar Juma'a ce ba Asabar ɗin ƙarshen wata da ya saba zuwa ba. Wannan tabbas ne, da tun kafin ya shigo ta shige ɗakinta ta rufe. Aiko ina ganin shi na wulwula allona na yar, kuma bai sauka ko ina ba sai gadon bayan Inna Rabi, wadda ke gefe tana ɓare gyaɗan miya. Ji kake tim.
Ba kuma tare da na san aika-aika da na aikata ba na yi tsalle na riƙe shi ina ta oyoyo babana. Aiko ina na miƙewa sai jin na ta fusgo ni tana cewa gafara ki ba mutane guri. Shi kuma cikin ladabi ya rusuna riƙe da hannuna ta mau yana Allah ya ba ku haƙuri, inna Allah ya huci zuciyarku. Da daɗa tsuke fuska tana faɗin sakar min ‘yata Sa'idu, ko ne maka kama da wadda ake ruɗarsu da kuɗi ko a yaudare su ne. Da zuciyar ta bata huce ba na kawo yanzu. Kanshi a duke cikin tsananin girmamawa da ƙasƙantar da kai ya ce ba ni da kuɗin da zan yaudare ku da su inna. Har gobe ni almajirinku ne da ke neman albarkarku, wanda ke neman abin da zai sanya a bakin salatinsa daga tukunyarku. Haƙurin nan dai nake daɗa badawa, kuma wanda har abada ba zan daina ba, ko da yawun bakina zai ƙare. Dukkan mu 'yan adam ne da ba ma sama da aikata kuskure. 'Yan adam da shaiɗan ya alƙawarin jan mu ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda ya ja ubanmu Annabi Adamu alaihi salam. Amma da ya roƙi Ubangiji sai ya yafe mishi, bai bar shi ya rabkana ba. To Ubangiji ma kenan yana afuwa gare mu balle kuma mu mutane. Ta fiddo da fararen idanuwanta ta zube a kan shi. Za ta fara lailayo ire-iren ashariya da take narka mishi kenan malam ya shigo gidan riƙe da tasbaha. Ganin abin da ke faruwa ya ce subhanallahi. Rabi me ya haka? Me zan gani haka? Sake ta mana, karya ta za ku yi? Ni kam sai kuka nake ganin Baba Sa'idu na kuka abin da ban taɓa gani ba. Ta sake ni bayan ta ja wani miƙaƙƙen tsaki da wasu dunƙulallun hawaye da suka biyo kumatunta. Ta faɗa ɗakinta, ji kake bam ta danno ƙofa. Muna ji bayan sakata ta sanya kuba ta ƙara kulle kanta a cikin ɗakin. Kuma Allah kaɗai ya san halin da take ciki a yau. Haka Baba Sa'idu ya ci gaba da durƙusansa bai ɗago ba. Malam ya samu guri zauna yana faɗin Sa'idu, lokaci yayi da kai da Rabi za ku fuskanci gaskiya, ku daina aiki da ƙarya. Lokaci yayi da za ku fuskanci abin da ya dace. Wannan rayuwa ina za ta kai mu? Me ya amfaninta? Ya ɗago ya dube ni yana murmushi. Yanzu ka sake ta tukunna. Baba Sa'idu ya sake ni ba tare da ya ɗago ya dubi malam ba. Malam ya dube ni yana murmushi ya ce Abu maza je ki samu wa Sa'idu ruwan randa in na dubu. Na ruga da gudu ɗakin in na dubu, amma kamun in shiga sai da na raɓe na share hawayen idona. Sannan na shiga ina faɗin inna, ki kawo sabon kwanon shan ruwanki za a ba Baba Sa'idu ruwan randaki. Inna dubu ta leƙo tana abulla 'yar gidan Sa'idu. Ko ke ma dai sakwatan zaki bi su wajen yayanki. Na yi murmushi domin ta so samun inda yake min ƙaiƙayi. Sannan na ce ai ke ma kin san inna ba za ta bari ba. Tun yaushe Baba Sa'idu ke cewa in bi shi mu je Sokoto a sa ni a makarantar su Iftihal. Amma in na faɗa mata sai ta sa ludayi ta bubbuge min baki. Ko kamun in dawo su malam sun gama magana innata, sun koma ta karatun Faruk da kuma amfanin gonar Baba Sa'idu. Isowa ta sa suka mai da hankalinsa gare ni suna murmushi wanda ke cike da ƙauna. Tsakanin malam da Baba Sa'idu na kasa tantance wanda ya fi ƙaunata. Dukkaninsu abu ɗaya nake gani a cikin ƙwayan idonsu tun ina jaririya. Na risina na miƙa mashi ruwan randa in na dubu. Garai-garai da shi ga sanyi kamar na firij. Don ruwan randa in na Faruk ya fi na randar kowa sanyi, garɗi, ratsa zuciya. Don haka kowa idan ya zo sai ya ce a ɗebo mishi ruwan randar in na babba. Amma ban da Faruk wanda yake son ta in na Rabi. Yakan ce shi ta fi mishi ta kowa sanyi duk da a zahiri ba hakan ba ne. Illa kasancewar shi mutum ne mai son faranta mata a koyaushe da ƙoƙarinsa na gusan mata da baƙin cikin da ke damun zuciyarta. Amma duka a banza, wai kirari a gidan kurame. Baba Sa'idu ya ce to Zainabu ni zan koma. Yau ban kawo miki komai ba saboda ni ma tafiya ba a shirye na yi ta ba. Na zo wani taron convocation ne a nan cikin jami'ar Bayero. Shine na ga to ya za a in koma tun da har na riga na zo cikin Kano. Na yi murmushi ina faɗin ba komai Baba Sa'idu, Allah ya kai ka lafiya. Ya ji daɗin addu'a da na mishi, ya kamo hannuna yana faɗin to me saƙonki ga yayanki da kuma su Aziza. Na washe duka haƙorana ina fara'a, don jin daɗin ya tuna min da ya Faruk wanda dama ke makala a cikin raina. Na ruga da gudu ɗakin inna dubu inda na ɓoye ƙullin awara da yaji wadda inna ta soya ɗazu. Kasancewar shi mai santa ne. Haka kawai yake siyo waken suya kawai inna Rabi ya ce ta mishi awara. Idan yana ci yana dangwala yaji sai ya ta santi. Wani zubin yakan ce amma dai ana haɗawa da ƙwai ko inna. Sai ta yi murmushi ta ce eh ana haɗawa amma ƙwan wake. Na dawo da gudu na kawo mishi na ce ka kai mishi wannan. Bai damu da maiƙon da ya mamaye leda ba ya karɓa ya sanya a cikin aljihun fararsa salkashar da shi, wadda akalla za ta ba ₦30,000 baya. Sannan ya sake duba na yana faɗin to ina ta sa Aziza. Na sunkuyar da kai ina murmushi, sannan na ce ai su ba su san ni ba, kuma su ‘yan gayu ne ba sa cin awara. Daga shi har malam dariya na ba su. Ya ce wa ya gaya miki haka? Kada in ƙara ji, da ke da su duk ɗaya kuke, sai ma ke da kika fi su. Ke da kike da hadda izu 30 a cikin kanki? Su fa ko izu 2 ba su haddace ba. Wawaye ne kurum. Bari in zan dawo ai zan kawo miki su sati, Sai ki dinga koya musu irin karatun nan naki mai daɗin sauraro, mai ƙira'a 'yan aljanna. Kin ji Zainabu? Na ce na ji Baba Sa'idu, Allah ya kai ka lafiya. A ranar sai a ɗakin Inna Dubu na kwana, dan inna ta har washe gari bata buɗe ƙofar ta ba. Kayan abincin da Baba Sa'idu ya zo mana da su su doya da dankali. Da safe Inna Dubu ta karkasa ta kaiwa kowa kasanta ƙofar ɗakinta. Da haka inna tana buɗe ƙofa ta ci karo da tsarabar Baba Sa'idu. Ni kuma ina gefe ina rubutun allona wanda ban sami yi ba jiya saboda zuwan Baba Sa'idun. Sai gani ne ta samu fanteka tana jira tana fita da su tana kaiwa almajirai. Tana dawowa ta hango katan ɗin taliya da na kayan shayi a gefe. Su ma ta kinkima ta je soro ta raba. Daga matan gidan har ni babu wanda ya mamaki, kamar yadda babu wanda ya ɗago ido ya dube ta. Dan inda sabo mun saba ganin abin da ya fi haka. Akwai sanda ta zuba turamin holan da ya kawo musu da sallah a cikin masan gidan gaba ɗaya. To a ranar ne ta ga ɓacin ran malam da Inna Dubu ta gaya masa. Faɗi yake wannan almubazzarancin ba a gidansa ba, kuma masu almubazzaranci iyalan sheɗan ne. Idan ba za ta ɗaura ba ai sai ta bayar, amma ba za a yi wannan almubazzarancin a gidansa ba. A ɗan tsukin na dage da addu'a Allah ya sa in ci makarantar sakandaren da nake so, wato GGSS Kabo. Ba don komai ba sai don Hafsisi 'yar ɗakin Inna Dubu da kuma Indo 'yar ɗakin Rakiya da ke can aji biyu. Dan mun shaƙu da su sosai, musamman Hafsisi da take kusan tsarata don shekaru 2 kawai ta bani. A satin Yaya Faruk ya zo, amma ba jimawa zai ba dan ba hutu suka yi ba. Na rasa inda zan sa raina in tsaye da murna. Haka shi ma, ya yo min siye-siye masu yawa, har da sabuwar jakan makaranta da wata na'ura mai koyar da harshen Turanci. Ya Faruk, a ina ka samu kuɗi kai da kake karatu? Na faɗa ina ta jujjuya kayan. Karatun ma ai don ku nake yin shi kyauta, haka komai na naku ne. Kada ki damu da wannan. Alawus ɗin ɗalibai ne da kuma ire-iren kuɗin da farfesa yake bamu ne da Imran, wanda kuma ni bana buƙatar su. Saboda cina da shana da makwancina duk yana gidansa. Iyalin farfesa mutane ne masu karamci waɗanda suka san haƙƙin ɗan adam. Suna kyautata min sosai. Haka shi ma abban komai baya bambanta ni da Imran. Waye Imran? Na tambaya. Shi ne babban ɗan farfesa, tare muke karatu. Yaya Faruk ya ci gaba da gaya min cewa Imran mutum ne mai kirki wanda yake da daɗin mu'amala. Yana da sauƙin kai kamar farfesa. Zan so ƙwarai wata rana ku haɗu da shi ko sau ɗaya ne. Idan kika zauna da shi na wuni ɗaya, za ki so ki ci gaba da zama da shi muddin rayuwarki. Yawan labarin Imran da Yaya Faruk ke bani na irin rayuwar shi da yadda yake tafiyar da ita, sai na samu kaina da son ganinsa. Bayan wata guda jarabawar mu ta fito, inda na ci makarantar 'yan mata ta gwamnati da ke garin Gashuwa, ba inda na so in samu ba. Muka yi ta kuka ni da Hafsisi, sai malam ya ce me yayi zafi? Bari Sa'idu ya zo gobe inda abin da zai iya yi akai sai a mai da ke ka ba. Baba Sa'idu bai zo ba sai sati na sama, saboda ya yi tafiya zuwa Brunei. Muna bakin motar shi ya miƙo mu wata 'yar ƙaramar akwati 'yar ƙanƙanuwa mai tsananin kyau. Ya ce da ni ga tsarabar ki Zainab. Na karɓa cikin mamaki ina juya ta a hannuna, a cikin raina kuwa raina tsarabar nake. Tunda akwati guda yake ciko min da kaya a duk sanda ya tafiya irin wannan. Da kyan na buɗe akwatin cikin gidadanci. Aiko wani haske ya dallare min ido, musamman da yake a cikin rana ne. Duk da ƙarancin shekaru na a lokacin jikina ya yi sanyi. Na san ko yaya ne wannan zobunan guda biyu ba ƙaramin abu ba ne. Kuma a matsayina na 'yar malaminsa kawai ban kai matsayin da zai mallaka min wannan abu mai daraja ba. Ya lura da rashin kuzarina ya kamo hannuna muka shiga soran gidan. Almajiran malam na gaishe shi yana musu kyautarsa da baya gajiya. Sai da suka ɗauke ƙafa sannan ya ce da ni cikin murya ƙasa-ƙasa. Ko me innaki za ta yi da ke kada ki bari ta kyautar da wannan zobunan. Ba gwal ba ne, ya fi zinari daraja. Kusan rabin abin da na mallaka ne. Ki kula da su sosai, a nan gaba za su miki amfani. Sun daɗe suna magana da malam inda ya mishi zancen makaranta ta. Kai tsaye ya ce ai tuni ya yanke shawarar tafiya da ni Sokoto don ya sa ni makaranta ɗaya da su Aziza. In ba haka ba ba za mu taɓa shakuwa ba. Malam ya shiga girgiza kai yana faɗin ba zai yiwu ba Sa'idu, a bar shi a hakan. Ya tashi ya karkaɗe babbar riga sai ya shiga ya bar shi a nan duƙe akan buzu. Ya fi awa ɗaya a hakan kamin ya miƙe ya shigo cikin gida. A lokacin Rabuna bakacin masara a fefe, ko kallon shi ba ta yi ba, ya rusuna a gabanta ya ce barkanmu da yamma inna. Bata fasa abin da take ba, haka bata ɗago ta dube shi ba. Sai bakacenta take cikin ƙwarewa tana hura mishi dusar masara a fuska. Kai ka ce da sassaƙaƙƙen dutse yake magana. Ni ko ina tsugune a gefe abin yana min ciwo a rai. Na kasa daurewa na saka kuka. Na yi niyyar in je in kama hannun shi in miƙar da shi daga wannan durƙusan da ya kamar na mai neman gafara, don kada gwiwoyinsa su yi ciwo. Amma tsoron abin da za ta ce ya hana ni. Dama a daren jiya ta ce min idan abin duniyar da Sa'idu ke kawo mana ne ke sa nake neman juya mata baya.
To za ta miƙa na gare shi mu tafi, kuma ko a lahira kada in ce na santa. Wannan tunanin ne yasa na yi hanzarin shiga ɗaki na kwanta a dandare ya ƙasa na yi ta kukan tausayin Baba Sa'idu. A gani na duk wulakancin da inna ke masa shi ya jawo kansa, shi da yake shiga sabgarta. Tunda har ta nuna ba ta ra'ayi, dole ne zumuncin? Ko ba shi da uwa a duniya ya dace ya fita sabgar Inna Rabi, tunda ba ita take raba wuta da aljanna ba. Haka ne ta faman mummuke da 'yar akwatin zobunan nan cikin bantena, irin rigar nan da ake ɗinka mai haɗe da shima a ƙauye. Dan na tabbata muddin innata ta ga wannan akwatin to sunanta ba daddiya, ko da kuwa a ce za ta sayi duniya ne da abin da ke cikinta. Na masu matuƙa da zuwan Yaya Faruk. Abubuwan nan sun addabe ni, na kuma tabbata babu mai amsa min duk duniya in ba Yaya Faruk ba. Shi kaɗai ne zai tsaya ya fidda ni duhu, ya ganar da ni al'amuran innata da suka fi ƙarfin hankalina. Zaune nake a kujera 'yar tsugunna ina cin magarya, yayin da inna ke take ciniyar ɗora sanwar dare bayan ta sauke rogon da ta dafa. A gefe kuma Inna Faruk ce ke surfan gero, Inna Rakiya da Zulkifil wani yaro da take riko suna ta tuyar gyaɗa marau-marau da take sayarwa. Daga zaure almajiran malam ne suka ruɗe da karatu kamar za su tsaga gidan, cikin muryoyinsu daban-daban da surori daban-daban da ba mai jin wani. Inata ta ɗan jiyo ta dube ni ta ce, yau ba za a je karatun ba ne Kyauta Abu? Na ce rubutun da na wanke nake jira ya bushe inna. Ina rufe baki wata yarinya da bata kai ni ba ta yi sallama cikin sassanyen murya ta shigo. Hannuwanta duka biyu riƙe da ledoji, jikinta da fuskarta kamar an wanke da inji, sumul-sumul da ita kamar tarwaɗa abin sha'awa. Gaba ɗaya muka amsa mata banda inata da ta juyo ta kalle ta, sannan ta juya ta ci gaba da abin da take. Na miƙe da sauri na amshi ledojin hannunta ina mata sanne da zuwa. Muka zauna akan tabarma sai zara ido take na rashin sabo. Ina Rakiya ta ce kamar Azizan Sa'idu, ‘yar wajen Hajiya Azumi ko? Ina abokiyar ta gwaitaka taki? Yarinya ta yi murmushi ta ce ba Aziza ba ce, Iftihal ce. Aziza tana Port Harcourt. Ina dubu ta ce ikon Allah, kamar taku ce ta ɓaci. Wa zai iya bambance ku in ban da iyayenku? Ta yi murmushi da ɗan bakinta mai kyau. Jin an ce ɗiyar Baba Sa'idu ce sai na ta kallanta. Nan da nan kuma na ji ina ƙaunarta. Don mai ƙaunarka ai abin ƙaunarka ne. Da gani ma babu tambaya, ko daga yanayin fatar jikinta da irin kayan da take sanye da su. Tana kuma yanayi da Baba Sa'idu da irin Hausarsa ta Sakkwatawa. Cikin murmushi na ce dama ke ce Iftihal? Ta gyaɗa kai tare da cewa wace ce Anta Abu? Na kai duba na ga inata wadda ko jiyowa bata ƙara yi ba. Inna Rabi ta zubo mata gyaɗa da ruwan sha a babban kwano ta kawo mata tana nuna ni. Ita ce Zainabu Abu, ‘yar uwarki ga ta nan. Wani uban kallo da inna ta juyo ta yarfa mata kaɗai ya sa ta san ta yi laifi, ta yi karambani, kuma ta yi ba daidai ba. Amma ita ɗin sai ta yi murmushi cikin bagararwa ta ce ga innar Abun nan, ki tsuguna ki gaishe ta Iftihal. Iftihal ta kai gwiwoyinta ƙasa tare da cewa inna ina wuni. Sai da ta yi kamar ba za ta amsa ba, can dai ko me ta tuna oho, ta ɗaga mata hannunta na dama ba tare da ta jiyo ba. Banda dai ina tsoron inna da na tambayi Iftihal ina baban yake. Sai na bige da ce mata ya Faruk yaushe ya ce zai zo? Ta ce ai sun tafi Binda shi da yaya Im, amma ina jin ya ce daga can nan zai taho. Kullum yana zancen ki, yana cewa zai kama wurinki, amma kuma sai ya tafi ya shi. Yau ne da na ji baba zai zo shine na ce zan biyo shi tunda Aziza ba ta nan, shine ya taho da ni. Ina dubu ta wanke min dattin raina da tambayar ta to ina kika baro baban? Ta amsa da cewar yana zaure tare da malam ɗin gidan nan, amma ya ce komawa zai, ni ce zan kwana tare da Abu, idan zai koma jibi sai ya zo ya tafi da ni. A da jin haka innata ta yi hanzarin zuwa ta kamo ƙofar ɗakin ta taɓa mai da mukulli, wato Iftihal ba za ta shigar mata ɗaki ba. Ba dan yarinya ba ce kuma bata kawo komai a ranta ba, da ta gane abin da innata ke nufi. Sai inna Rakiya ta ɗauki kayan hannunta tana faɗin maraba da Iftihal Basakwata. Ni da ita muka yi dariya yayin da na yi wata asitacciyar ajiyar zuciya. Da alama Iftihal yarinya ce mai saurin sabo da kuma wayewar kai, gami da karɓar rayuwa a duk inda ta tsinci kanta. Ƙafa ta naɗe tana ta cin gyaɗa tana bani labarin Aziza, wato ‘yar biyunta. Bata daddara ba ta sake kallon gefen da innata take, ta ce mata innar Abu, ɗan saman rogon nan da kike tsamewa zan haɗa da gyaɗan nan. Ko kallonta inna bata yi ba, yayin da ƙirjina ya shiga lugudan uku uku. Tsoro na Allah tsoro na kada Iftihal da ta zo ya ta fahimci cewar gabar da ke tsakanin innata da babanta ya shafe ta. Idan rogon inna ya amsa mata to ita ma innan ta amsa. Ta sake maimaita tambayar ta inna ta bata rogon. Sai dai buɗe bakin inna sai cewa ta ai ba ubanki ne ya saya ba. Na yi saurin kai hannuna na dafe kaina cikin wasu hawaye da suka cika min ido. Inna dubu ma ranta ya ɓaci ƙwarai. Ta zo tana ɗiban rogon a cikin wata ‘yar roba tana faɗin ni bari ta cika suna. Ai ni mijina ne ya siya idan ita ubanta bai siya ba. Tana faɗa ne cikin dariya domin gusa da damuwar fuskar yarinya.
Wataƙila matan da take ba a taɓa mata irin wannan gwasilan a rayuwarta ba. Ta kawo rogon ta dangwaran mata tana faɗin, ke ci, rabu da ita, ba ta jin Hausa, ba ta fahimci me kike cewa ba. Iftihal ta ce, Abu ma ba ta jin Hausar? To wani yare suke ji? Ina Dubu ta ce mata, ai ita Abu ta fi ta jin Hausa. Ita Faransanci take ji irin na ƙasarsu. Aikin sani ko? Ta ce, eh, na sani, ana koya mana a makaranta. Abu, ina ce ƙasarku? Iftihal ta ƙara tambaya ta. Na yi ɗan diri-diri na rashin sani, don kuwa ni ban san wata ƙasa ba bayan wadda muke ciki. Ina Rakiya da ke gefe ta ce ita 'yan Nijar ce. Malam da Baba Sa'idu suka shigo suna hirarsu irin ta waɗanda suka aminta da juna. A yau ban yi gigin tsallen taron Baba Sa'idu ba kamar yadda na saba. Dan duk da ƙanƙanta ta na san babu abin da inata ta tsana kamar ta ganni a jikin Baba Sa'idu. Da haka ne wa kaina alƙawarin na daina daga ranar da hakan ya jawo Baba Sa'idu wulaƙancin da bai taɓa gani ba. Sai muka risa namu duka muka gaishe su. Ni ina gaida Baba Sa'idu, Iftihal kuma na gaishe da Malam. Murmushin jin daɗi ya bayyana a fatar bakin Baba Sa'idu, yayin da Malam ke ta tsokanar Iftihal da amaryarsa. Har yana faɗin yanzu yanzu zai kwashe kayan ɗakin Inna Rabi ya sanya ta, don ita ta tsufa, ita ko ga ta nan sabuwa dar a leda. Iftihal sai dariya take, ta ce, Baba Malam, ka ce da Abu ta raka ni in ga gari don in ba Aziza labari. Malam ya ce, maza Abu, sako takalman ki raka amarya ta gidan gonan babanta. Ki kai ta har gidan su Halima da Safiya, ki gaya musu diyar babanku ce. Tafa muke da Iftihal tana ta min hira, wadda duk rabu magana ta turanci ne da ba duka nake fahimta ba. Amma ita ta kasa ganewa ta hutar da bakinta. Ni dama tuntuna Allah bai ɗaura min yawan magana ba. Da alama Iftihal yarinya ce mai surutun tsiya da faɗi ba a tambaye ka ba. Ni ko takaicin al'amarin innata akan Baba Sa'idu ne ke damuna. Abin har ya wuce kansa ya shafi 'ya'yan cikinsa? Rabona da su Iftihal tun suna ƙanana da suka zo da babarsu, wadda abin mamaki ita suna shiri da Rabi. Saɓanin uwar gidan da suke narka matsananciyar ƙiyayya. Shin har yanzu lokaci bai yi ba da ya kamata in san duk musabbabin wannan? Tambayar da Iftihal ta jefo min ita ta sake sa ni a cikin ruɗani. Abu, inna kina da taɓin hankali ne? To dai gaskiya abin da ayar tambaya. Abokan hira, ni ma ina son in san me yake damun Inna Rabi. To ko me yake damun nata? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.